Nan Sammani ba?
Eh.
Ai, kin san abin da ya faru da shi kuwa?
A'a.
Abin ba daɗi.
A'a. Me ya faru?
Maganar auren ɗansa da wannan yarinya da yake nema?
Suwai ba?
Ita fa.
Me ya faru to?
Ai, abin dai babu daɗi.
A'a.
Alƙawuran da duk kika sani sun warware, kuma kuɗin auren sa ma an dawo an koma musu da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya musu?
Kuma kin san rayuwa, in dai haka za a dinga yin dattijai, to har kullum ku ba za a dinga girma ba. Amma a madadin wannan magana da muka yanzu mun gama da maganar uban yaron nan. Na ba shi Jamila. Saboda haka idan ta shigo, sai ki sanar da ita halin da ake ciki.
Amma malam, na yi farin ciki da abin nan da kai.
Ke ma?
Allah ya ƙara danƙon aminci.
To alhamdulillah.
Wannan ai share masa hawaye kai.
To me amfanin zaman taron?
Tana shigowa ko zan gaya mata, kuma ina jin ba za ta ki ba.
Ai arziki kowanne iri dama ranarsa kenan. Da arzikin haihuwa da arzikin dukiya.
Gaskiya.
Ranar da aka ɓata wa naka, in kana da dukiya ne kai maganinsa.
Sannu Alhaji. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya sauƙi.
Sannu.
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 Allah ya sauƙi.
Sannu.
Allah ya sauƙi.
Sannu Alhaji.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Gabaki ya kaje ka zauna ne, ina likitan da aka ce ka je ka magana ne?
Likitan ne aka ce tun jiya ya tafi birni.
Hajiya, ina ga maimakon a tsaya ana ta sauraron sai wannan likita ya dawo, kamata ya ɗauke shi a kai shi birni kawai.
Eh, ni dai da an kai shi ma dai birnin dai ya mafi.
Ina ga abin da ya
Na ga kuma ya kamar ya suma ko? Na ga yadda ya laka. Tala. Rasuwa i?
Hajiya, sai dai a yi haƙuri.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi
Ba kuka za ku yi ba. Ni za ku yi kawai. Ai lokaci ya yi, babu abin da za.
To Jamila, Allah ya kawo mu lokacin da zaki cika mana halacci. Ki kuma nuna mana mun isa. Jamila, ki daure, ki nuna mana ke 'yar halacci ke. Kin ji ko?
Baba, menene kuma ya faru?
Babanki ne yewa Malam Habu baban Sammani alƙawari, ya ba Sammani ke. Ke kuma me kika gani?
Yanzu baba, ina da wani zaɓin da ya fi naku? Ai ni yanzu ba wani abin da zan ce. Zaɓi ya rage a gare ku.
Kai Jamila, na ji daɗi. Allah ya miki albarka.
Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji ya baki zuri'a ta gari.
Amin.
Su miki biyayya kamar yadda mu ma kika yi mana biyayyan nan, kin ji? Allah ya miki albarka.
Madalla.
Na yi farin ciki Wahabu nai maka godiya, daga bani abar sona Rahina mai daɗin murya. Na yi farin ciki Wahabu nai maka godiya, daga bani abar sona Rahina mai daɗin murya. Rahina na san ki Kamar ruwa gun mai azumi da sha zafin rana cikin ibada ya kaimi, bare ya gano rana da la'asar ta can baya.
Na yi farin ciki abu ne maka godiya, daga bani abin sona na lada mai daɗin murya. Sharawayenka na lada yau ka kera sa, sai ne yau wata rai na zara muna sa, muna cece shago cikin sama'u gaba ɗaya. Na san sirrin so akwai hijabi ciki nasa, amma ne nazari rai na yau ni na nisa, sai na gano shi sannan na zauna lafiya.
Share hawayenki Rahina mai kyawun gira, za ki ga fuska ta Rahina mai kyawun sura, na lada masoyinki na sallama miki ba jira, Rahina ki sauranki na lada yauni ne na tsaya. Rahina ki saurara domin ki gane zance na, kuɗi na gunki Rahina shi ne ga ƙauna, kirki na abar sona ya gindiyar ta duniya.
Na Lado. Na Lado. Haba na Lado, wannan wani irin bacci kake?
La ilaha illallah. Raina.
Na Lado.
Amma da kin san a halin da nake ciki da baki tashe ni daga baccin nan da nake ba.
Na Lado. Yanzu har akwai wani halin da kake ciki da ifi wani gani na daɗi? Shikenan.
A gaskiya Rahina, ban ji daɗin abin da ƙawarki Suwaiba ta yi mana ba.
Me ya faru fa, me taimaka?
Ke ma kin sani yanzu a cikin ɗan lokaci ƙanƙani a ce kuɗi su juya mata ra'ayi. Na tausaya mata, ki riƙi kuɗi don ki sai sabulu ko kayan sawa ko wasu kayayyaki haka. Amma kar ki yadda ki sai da soyayya ki da kuɗi. Me kuɗi? Ga wanda suka daɗe shekara da shekaru suna soyayya su da shi abu rimi-rimi, amma saboda sun ga wani ya zo yana da kuɗi ko babansa ne yana da wani abu, sun wa mutane wulaƙanci. Gaskiya bata kyauta ba.
Na Lado, da ka san rigimar da muka yi da Suwaiba a kan Sammani, ba za ka zagen ba. Saboda wallahi sai da muka yi rigima da ita akan cewa abin da ta muku wallahi bata kyauta ba.
Shikenan, ba wani abu.
Gaskiya baba, ni ba zan iya haƙura ba, sai dai su ba da wani abu na adadin kuɗin nan.
Alhaji Talan, ya kamata a taimaka mana. Domin ni ba abin da na mallaka a duniya banda gida da gona ta. Don haka ina nema a yi min taimako.
Ai baba, su ma kadara ce. A bani su a madadin abin da babana yake bi. Inda ciko ya cika, in kun babu in ni zan cika sai in cika masa.
To, Alhaji Talan, ni kuma ya tawa magana. Dama na riga na gaya ma Alhaji yana bi na kuɗi na dawa da ibani naira 35,000.
To, ni abin da nake so ku fahimta gaba ɗayanku, ko kuma musamman ma kai, a gado dai kun san ba na ba ne, ga magada. Don haka idan magada ba su bar gadon su ba, ai ba ni da yancin ni in ce na ba muku ko? Kuma abu mafi ala a gare ku kuma ku biya ɗin, ai shine samun hutu.
Baba, gaskiya ni fa babu ruwa da cewa sai wani lokaci. Tunda suna da kadara, kowanne a karɓa, abin da ya rage ina bin su.
Alhaji Tala, ka dubi lamarin nan na mutanen nan. Ka san yadda yau take.
Haka ne Hajiya, haka ne.
Gaskiya.
Hajiya, rabu da su kawai, sai sun biya.
To, kun ji abin da mai haƙƙi ya ce.
Haka ne Alhaji Talan, to Allah ya hore.
Saboda haka sai a ƙoƙari.
Allah ya hore.
Allah ya hore.
La na Lado. Na Lado. Jasko.
Daga ina?
Wallahi aike na aka in kai niƙa ko na kai niƙan ba wuta. Na ajiye zan je in faɗa ce ba wuta.
Rahina, mun je ba mu same ki ba.
La yaushe?
Yanzu muka je neman ki. Dama sako ne, jiya da daddare ma mun je ba mu same ki ba. Dama sako ne za ni cikin birni. Zan Kaiwa, eh, zan kaiwa Sammani akan wannan abin da ya faru tsakaninsa da shi da Suwaiba.
Kano?
Tunda bai sani ba, shi yana can ya tafi neman kuɗin da zai zo dan samu ya hidimar biki, ita ta zo nan ta ga cewar ga shiga abin da sai masa. Shine za ni in sanar da shi.
To ni dai game da wannan abu ba abin da zan iya cewa yanzu. In ka je ka gaishe shi. To, na Lado Chasko, ai sai ku zo mu ƙarasa gida.
Ok, ba wani abu.
Eh, mu je.
Yanzu Garbatin ya aure ta?
Ai abun ba a cewa komai. Ina jin ai baka fi sati 2 ma da towa ba daga zuwa birnin nan aka ɗaura masa aure.
Yanzu to me baba ya ci?
Ba abin da ya ci. Ka san ba abin da zai ci. Da mu abokai ma muka haɗu muka ce za mu yi wani ɗan hayaniya da sauransu a kai.
Sai ya tsaya kamar ya mana kuka, yace lalle sai a bar magana. Dan haka kawai mu ma ba a san ran mu muka hakura muka bar magana.
To shikenan. Allah ya musanya min da abin da ya fi alheri.
To amin. Haka ma baba Zambo ta ce. Allah ya canza da abin da ya fi alheri.
To jira ni, bari na shiga wajen manaja.
To.
Yanzu Garbati, ka san wani ne abin ni za ka?
Hajiya, ni da za ni birni sai na san wani zani. Ai kasuwa kawai zan shiga in yi saye saye na kawai na fito.
To yanzu Garbati, ai komai yana son jagora. A shiga binni da ka? To yanzu ka sa ai maka roƙon Allah, Allah ya bada sa'a.
Hajiya, ban sa ba.
Ba Garbati. To, Allah ya bada sa'a.
Amin.
Allah ya sa maka albarka a ciki.
Amin Hajiya.
Allah bada sa'a. Ni dai binnin nan dan dai kawai ka matsa za ka ne. Allah ya kiyaye. Ka siyo min gyalan nan mai geza wanda aka daje bakinsa ɗin nan.
Buɗin kuɗi kan duniya ke sa waɗansu su sha wuya, ba su san mutuncin kansu ba. Duniya ta ɗau ta.
Tura dan Allah cikin kwata, dan Allah, sai ka ce mutumin ƙauye.
Menene ne?
Ya haƙuri yan mata.
A'a.
Gidan tuwo nake nema.
Wani irin gidan tuwo? Ga ka a ƙofar gidan tuwo.
Nan haka?
Kika kamar ya san karatu.
Nan?
Taho mu je, nan ne gidan tuwo ai. To me haka da jaka ɗin gingin da ita ka ajiye mana a bakin ƙofa.
Na gidan ne ba mutumin birni ba ne.
Kuɗi! To kawo a ajiye.
A'a, Manira.
A Alhaji Umar.
Ya gari?
Lafiya.
A lafiya?
An zo cin abinci ne?
Wallahi tallahi. Yau sannu.
Ashe ke kuma da akwai wanda kika sani.
Na'am?
Kana ashe kuma da akwai wanda kika sani.
Eh, ai mai kayana ne, a gurin shi nake siyayya.
Sannu ko?
Yawwa, a gari lafiya lau.
Ya gari? Allah sannu.
Muna son rice, salad, spaghetti. Special ɗinku dai da kuke haɗawa.
Wannan mutumin kowa ya gan shi ya san mutumin ƙauye ne.
Malam, menene sunanka?
Sunana Garbati.
Garbati? Sai ka ce wani gatari?
Allah ɗaya gari banban.
Ke kin ji wani suna? Garbati. Daga yau abin da nake so da kai, sunanka ya tashi daga ya koma Garbis, ka ji ko?
To ranke daɗe. Wannan sunan suna na ya?
Garbis.
To ranke daɗe.
Hajiya Ummu, ya kika ga wannan?
Wallahi ya haɗe.
Haba.
Ba sai an yanka masa rago ba shi Garbis din in za a canza?
Haba, wani rago? Ai duk sunan ne, amma ka san da yake a birni mu ba mu saba da wani garbati ban aka ce garbati sai a ɗauka wani mai yankan ciyawa ne.
Ni ma dai
Na Allah kada ya fitar masa da hankali mana.
Ka gane?
kaka ta ce ta samu a can ƙauye. Ta ce min suna na Garba.
To yanzu ka zo ka haɗu da Manira ta canja maka Garbis. Ya ka ji?
To ranke daɗe.
Manira Garbis.
To.
Ke wannan aka haɗar da shi ya kika gani?
Ba komai ke dai kawai dai Allah dai.
Wannan haɗewa zai fa.
A guje?
Ha, da gudun ma.
Ai ki shi masha Allah ba laifi. Dan dai kawai mutumin ƙauye ne.
Bari ma shi taliya.
Na fi son kwai. Ko? Ya yi kyau lallai, na ga hakika kin
Na kamu.
daga shigowa ke kuma.
Ah, menene haka Garbis? Ga abin da aka kawo maka zaka ci da shi nan?
Dan Allah biyo bai nuna halin mutanen ƙauyen nan dan Allah ne me yake gani ne eh?
Wannan wuƙaƙen?
Ki
Waɗannan?
Eh.
ƙyale shi ya ci ga inda isa ba.
Da wannan kuma?
Eh, haka za ka yi.
A hankali sai ki koyar da shi.
Sai kai haka.
In za ka ci wannan kenan sai kai haka. Ka gani?
To. Wannan.
Lallai bakin ciki ya rufe ni domin rashi na Suwaiba. Farko na sa sarki na, sarkin da shi ya yi raina, gunka na kai kukana. Allahu jalla gwanina ka nufan ba zan yi kure ba. Sai na yi rashi yau babba, rashin da bai dawo ba, rashin da ba mutuwa ba. Don haka na hau ba, ban san ina zan je ba. Har na kai kuɗin toshina, har ma kuɗin aurena, an amsa duk lamurana. Sai gane lada guna cikin ladama babba. Na taho ni birni farauta, neman kuɗin aurenta, rudin kuɗi ya hauta. Ta canza duk ra'ayinta, samani ba ta aura ba.
Ina zuwa, ɗan jira ni.
Ai na Lado, matsayin da kike da shi a wurina ba zan iya bayyana miki ba. Sai dai ga ƙawata Rahina za ta iya gaya miki komai.
Haba na Lado, ai kun san kun riga kun kafa a wajenmu, domin yanzu cikin gida babu wanda bai san ku.
Dangi tsaya ku ji zance, ni na jima yau an ce, Suwai ba ta garbati ce. Dala a yau na makance gyaran abin sai rabba. Na yarda su cuta ne, sauƙinsa ko haƙuri ne, don haka yau na gane, Ba zai taɓe ba. Ya Allahu ni na roƙo, ya Rabbi sarkin farko, gunka na miƙo ƙoƙo, kai ne ka san tun farko, ƙarshen ba zan gano ba. Ni sammani na yi tunani, ayar cikin ƙur'ani, zance na Arrahmani, samuwa shi ya yi nuni, nufinsa ne shi Rabba. Lallai bakin ciki ya rufe ni domin rashi na Suwaiba.
To, yanzu malam ai sai ka yi musu bayani ko tunda sun shigo.
Ito, sai tsammani wato abin da ya faru ne ban ji daɗinsa ba. Maganar yarinya da ka fara nema, Suwai ba. To bayan da aka kai wannan abu zuwa yanzu an dawo da kuɗin auren da aka kai naka kan magana ku da Suwai ba. To ni kuma rashin jin daɗin abin yasa dai nake ta tunanin kafin ma abin ya ɗau lokaci ya kamata a san matakin da ya kamata a ɗauka. Don haka sai
Shi Malam Tukur
na yi magana da baban yarinya Jamila, Malam Tukur, ya kuma amince akan abin da na je masa da shi. Don haka sai a haƙuri da wancan abu da ya faru, shi kuma wannan ka samu lokaci da kai na Lado.
To baba.
Inda tare kuke kowane lokaci sai a samu dama a je a tattauna da ita kuma da mu a fahimci juna. An gane ko?
Baba, dama ni tuntuni gaskiya na fahimci cewa wannan yarinyar Suwaiba ta fi son Garbati. Saboda haka tun da haka ta kasance abin da nake gani sai mu ce Allah ya sa hakan shi ya fi alheri.
Amin.
To shikenan baba, Allah sa shi haka ya fi alheri.
Amin, Allah shi muku albarka.
To baba, za mu fita.
Madalla.
To ka je ka ga yarinyan fa.
Za mu je ai.
Na Lado?
Madalla.
Sai an jima.
Madalla, sai an jima.
An gode.
Madalla.
Jamila, kin ga dai wannan magana tamu ta manya ce. Ina fatan wasa ba zai shigo ciki ba. Kin ga dai abin da ya kasance a baya.
Hawa Sammani, ai haka ba za ta taɓa faruwa ba. Tunda 'yar mutunci, ai ita ta san mutunci.
Gaskiya haka ne Jamila. Amma kin san an ce idan maciji isare ka, idan ka ga bakin tsumma sai ka zaci wani macijin ne, ko ba haka ba? Amma na san kasancewa duk da haka dai na san gaskiya dama haka da wuya ta faru a tare da ke. Tun da ya kasance maganan nan manya ne suka yi ta, ai Sammani ina ganin ka kwantar da hankalinka. Wannan abu kamar an yi ne. Dama kuma ka san akan ce wani hanin ga Allah baiwa ne, ko ba haka ba? Saboda haka kawai dai addu'an mu sai mu ce Allah ya sa hakan ita ce tafi alheri.
Amin. Kin san ba da daɗewa ba za a ɗaura aure. Tun da daman ni a shirye nake.
Wato dai kana so ka gaya mata cewar ka san da an ɗaura aure an yi biki za ku koma binni kenan ko?
Insha Allah.
Ku ban mu a nan, in kuma mun biyo ku mu ma shi kenan.
Ai tare da kai za a tafi.
Za ku tafi binni kenan Jamila. Ai kina son ki je ko?
Ina so kai.
Ni na san dama ba za ki ki ba. Ka ji Sammani, ai ba wani abu. Ba komai.
To ai shikenan za ki koma, kada ki je ki dinga cewa sai kin dawo.
Yaushe za ta je ta ce sai ta dawo kuna tare? In dai za ku tuwa, ai sai dai ku tuwo tare ku zo ku gaida mutan.
Ni in ba ka ce min in zo ba ni kan ai.